Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala Rasulillah. Fursatul hayati kathiratun wa kabiratun. La tukthiranna min at-tabaki wal asaf. Qum wajihi ad-dunya bi kulli si'abiha mutahaddiyan mutahaddiyan kull al-awasifi la takaf. Falaqad khuliqta لكي تحلق في السماء لا أن تعيش بلا طموح أو هدف، لا أن تعيش بلا طموح أو هدف. Da Hausa abin da ake cewa fursa, ko kuma abin da yake ɗauke a taƙaice in aka fassara kenan, aka tarjama, kamar damammaki da rayuwa take baka, ko kuma damammaki a cikin rayuwarmu. Wannan dama, ka samu damar yin kaza, ka samu damar yin kaza. To wannan damammaki na rayuwa kasiratun wa kabiratun, tana da yawa kuma tana da girma. Za ka samu damammaki da yawa kuma in ka yi amfani da dama ka ci moriya abin kenan. Kenan abin da ke cewa damammaki fa na rayuwa suna da girma kuma suna da yawa. Yace la tukthiranna min at-tabaki wal asaf, kada ka yawaita, la tukthiranna, kada ka yawaita kenan ya zo da nau'i na taukidi ne, ko kuma la tukthiranna min at-tabaki wal asaf. At-tabaki yawan koke-koke, wani yanayi na damuwa ko kuma wani yanayi na rashin jin daɗi, kullum kana cikin damuwa, shine al-asaf. Kalma ce da take nuna yanayi na rashin jin daɗi. Qum wajihi duniya, tashi ka yi hoto na hoto da duniya, tashi ka fuskanci duniya ta fuskance ka, bi kulli si'abiha, da dukkan nau'in wani abu da ya zo na wahala, ka jure, ka jure, ka jure, kar ka biya maganar mutane. Mutahaddiyan kullal awasif la takab, mai ƙoƙarin cimma gaci, mai ƙoƙarin yin abin da ya dace yayi, kullal awasif, dukkan nau'i na wani kai kawo. Za mu zo mu sharhi wannan da wannan daga baya. La takaf, kaka ji tsoro. Falaqad khuliqta, lalle fa ka sani an halicce ka ne, likai tuhallika fi sama, dan ka jujjuya, dan ka tai ka jujjuya cikin sama, ma'ana dan ka tashi a dama da kai. La an ta'isha, ba dan ka rayu ba, ba wai an halicce ka ba ne dan ka rayu ba tare da kwaɗayin ka zama wani abu ko kai wani abu da zai amfani kanka, ya amfani rayuwar ka, ya amfani al'umma ba, au hadaf, kuma ba tare da neman cimma wani muradin ka ba a rayuwa. To sai kalmomi masu ɗan wahala a mutahaddiyan, al'awasif, misali attabaki, fursa, tahalluq, al'aish, tamu, hadaf. Kenan wannan su ne 'yan kalmomin da za mu yi ɗan sharhi. Abu na farko aka ce fursa, fursa, akwai Malam Barudi yana cewa badiril fursa ta wahazar fautaha. Fursa, duk wani nau'i na dama da zaka samu kai wani abu, dama ta baka kai wani abu, shine ake cewa fursa. Fursa, kai amfani, ka ribaci wani yanayi da zai zo, wata dama da za ta samu kai wani abu, kawai shine fursa. Attabaki daga buka'u ne, buka, buka'u, tabaki, yawan koke-koke, wal asaf, da kuma duk wani nau'in ya asafa ala Yusuf, wani nau'i na zuciya ta yi duhu ko ta yi muni, shine al'asaf. Wani abu na nau'i na rashin jin daɗi, kaji an ce lil asaf kaza, to shine abin da yake nufi. Kada ka yawaita yawan koke-koke da yawan zama cikin damuwa. Si'ab jam'u su'uba, wanga si'abiha, si'ab ay su'uba, su'uba wahala, su'uba zaka ji abu ana cewa sa'ab ne, sa'aba, sa'aba jiddan, ta yi wahala ƙwarai. Su'ubiha, wahalar duniya da kowane nau'inta. Mutahaddiyan, abinda ake nihi da mutahaddiyan, ana cewa tahadda. Misali, bari mu ɗau fi'ilin tahadda da tahaddar rajulu, ko kuma tahaddal makhatira liyasila ila hadafihi. Tahaddal makhatira liyasila ila hadafihi, ya bi duk wasu hanyoyi da ya kamata ya bi. Misali, kamar duk wani yanayi da ya kamata a ya sa kanshi cikin haɗurra da dama don ya cimma burin shi, shine tahaddal makhatira, shine ma'anar tahadda, kamar ka yi duk wata mai yiwuwa don ka cimma burinka.
Al'awasif kuma jam'u asif ne, asifatan tajri, abin ga aya take cewa bi amri, nau'i ne na iska mai kaɗawa. Misali al'asifa, al'awasif, la takaf, duk wani yanayin abin da za a kaɗa a je a zo ka hammale abin nan, ka ƙoƙarce kada ka ji tsoro, shine la takaf. Khuliqta likai tuhallika. Wannan tahalluk ɗin nan misalin shi shine ya zo ne daga halqa, halqa ko ka ce da'ira, da'ira, halqa shine tahalluk. As haular rawi, ai tajamma annas, ai mutane sun kewayu gefe gefe gefen rawi, marwaici ko kuma wani mai bada karatu ko abin da shi ne tahalluk. Akwai tahalluk na sama wanda muka fassara da farko, kamar irin da tsuntsaye ke yi jujjuyawa a sama ko kuma jirage da abin da ya kama. To wannan amma a zahirin gaskiya abin da yake ba da ma'ana a nan, wanga wanda ya fito daga halka shine ga kekkewaya. Kulikta likai tuhallika fi sama, dan ka kekkewaya ko ina da ko ina a dama da kai, yani ka amfanu, a amfana da kai. La anta isha bila tamuh. Abinda ake cewa tamuh, abinda ake cewa tamuh, ana cewa shabun, masalan shabun tamuhun misali. Ai abinda ake nufi da tamuhun, shabun tamuhun, ai raghibun lil husuli. Misali kamar dan mu gane raghibun lil husuli mene ala raghibun lil husuli ala, misali ala ma huwa mu ɗau aula wa anfa kenan. Ai shabun tamuhun, dan mu gano kalmar tamuh me take ne, ai ragibu lil husuli ala ma huwa aula wa anfa, yani mai ƙoƙarin ya isa abin da yake shi yafi kuma shi yafi amfani a gare shi kuma shi yafi dacewa da shi, shine tamuh kenan. Kar ka rayu, la an ta isha, ba a halicce ka ba dan ka rayu bila tamu, ba tare da wani neman ka cimma burinka ba, ko kuma au hadaf. Abin da ake cewa hadafi, duk wani nau'i na objective da kake so shine objective, shine kawai hadafi, shine hadafi, neman kana son ka cimma kaza shine hadafi kawai a taƙaice. To wannan ina ganin nan shine ƙarshen wannan ɗan jawabi ko kuma bayani a taƙaice. A nan nake cewa assalamu alaikum